لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon mu da sauraron mu a duk da kuke a faɗin duniya, salamu alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman da za mu tattauna akan abubuwa da shafi aikin hajji, wannan babban aiki da ke tunkaro al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda a daidai wani lokacin yawancin alhazanmu sun kama hanya zuwa ƙasa mai tsarki domin fuskantar wannan aiki mai girma. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda za su yi aikin hajji a wannan shekara, ya sanya muna cikin bayi da za a yanta a cikin wannan kwanuka masu girma da suke gabato mu. Yan uwa da suke gida da Allah ya ba su iko ba, muna fatan Allah ya sare mu kowa ya ba shi ikon sauke wannan faralin. A cikin wannan shirin za mu tattauna da malam wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shiri na musamman.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Habib, barkamu da wannan lokaci.
Barka dai malam. Malam, wannan shirin zai so ya kama da shirin da masu kallo suka taɓa kallo wanda muka taɓa yi da kai a shiri na tasirin Alkur'ani. Wato akwai sura sukutun da guda a cikin Alkur'ani mai girma, suratul Hajj, wanda Allah ya saukar da ita, wanda akwai ayoyi da dama da suke magana akan aikin hajji da ma'anonin aikin hajji da waɗansu abubuwa da mutum yake ganin su aikin hajji ana yin su a zahiri. Menene hikima da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dinga yin kaza? Me hikiman da Allah ya sa a dinga jifa, wanda wasu su ce ana jifan shaidan? Me yasa Allah ya ce a sumbaci kaza? Me yasa Allah ya ce a je waje kaza a yi bacci? Akwai waɗansu ma'anoni wanda ya kamata a ce kowane mahajjaci da kuma wanda ma bai tafi aikin hajji ba ya gane cewa aikin hajjin nan ba kawai a tafi Saudiya ba ne a je a yi bacci a tashi da sauransu ko a hau jirgi, ba shi ba ne. Muna son fito da waɗannan ma'anoni domin ya zamanto cewa mutum yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana cike da sani na ma'anonin abin da yake yi da kuma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan ibadan, domin ibada mai inganci ala basira, yi kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, ya kuma samu wannan tagomashin da Allah ya rattaba akan duk wanda suka yi irin wannan aiki mai albarka. Sheikh, a cikin Alƙur'ani Sheikh Allah yana cewa inna Allah yudkhil ladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa hudu ila at-tayyib min al-qawli wa hudu ila siratil hamid innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min adhabin alim.
ولباسهم وهدوء إلى الطيب فيه بإلحاد بظلم
Sheikh, idan muka ɗauki wannan shimfiɗan, Allah sai ya magana akan zai shigar da mutane aljanna, ya faɗi sufofi na aljanna, min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Sai Allah ya gangaro da magana wa hudu ila at-tayyib min al-qawli wa hudu ila siratil hamid.
وهدوء.
Sai ya kawo kuma magana innal ladhina kafaru, sai ya kawo magana wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akif. Idan aka tashi za a tafi aikin hajji Sheikh, masa ana zuwa ƙasa mai tsarki. Na wani yake ce me yasa tunda an ce yana magana da wanda suke ce ya kamata a kawo a sabunta addini, ya ce to in za ka je aikin hajji ka je Paris mana kai aikin hajji. Sheikh, al-Masjid al-Haram, me yasa sai a Masjid al-Haram za a je a yi waɗannan abubuwan a wannan haramin, wannan waje da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya? Me matsayin wannan wajen a cikin addinin musulunci? Yana da wani kima? Me kimar Sheikh?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihatan waj'alha liwajhika khalisa ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا.
Amin.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Dr. Habib, ka ɗauko magana wadda take wato ƙara sa zukata su ji wani bege da ƙauna da shauƙi zuwa ga wato wannan wuri mai albarka.
Da shauƙi.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura su kutum ya sa mata suratul Hajj, saboda akwai ayoyi da suka fi wato wajen aya sama da sha wani abu waɗanda sun yi magana ne su kutum akan wa'annan ma'anonin hajji, kuma kusan sun fara daga inda ka fara ayan da ka jawo cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi yana shigar da muminai cikin aljanna, a sanya musu kaya na lu'lu'u da ƙawatan lu'lu'u da hariri.
Na'am.
Sannan kuma ya faɗi cewa su wa'annan 'yan aljannan an shiryar da su Zuwa ga kyakkyawan zance, magana mai kyau, wanda ita ce ambaton Allah, wanda za mu ji cewa a cikin aikin hajjin nan Allah subhanahu ta'ala ya maimaita cewa ambaci Allah, ambaci Allah, sannan kuma aka shiryar da su hanya madaidaiciya.
Ya salam. Na'am.
So ka ce wannan ƙofa ce, wato shiga aljanna ƙofan shi daga cikin ƙofofin shi ne wannan Masjidul Haram.
Ya salam.
Bawwaba ce, ƙofa ce ta samun aljanna, ta samun wancan daraja ta inna Allah yudkhilul ladina amanu wa amilus salihat.
Ya salam. Na'am. Na'am.
Kuma ƙofa ce ta samun wannan shiryar da Allah ya faɗi cewa huɗu ila tayyibin min alqawl.
Ya salam. Na'am.
Mashiga ce shi wannan ɗaki.
Na'am.
Farko wannan ɗaki mai albarka da Allah subhanahu ta'ala ya sanya mishi albarka, akwai ayar da da yawa mutane ba sa lura da ma'ananta, shine Allah subhanahu ta'ala ce ja Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas.
Qiyaman linnas.
Malamai sun ta magana akan ma'anan qiyaman lin-nas. Daga cikin ma'anonin qiyaman lin-nas, tsayuwan Ka'aba shine tsayuwan duniya.
La ilaha illallah.
Shi yasa yana cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama shine a ruguza Ka'aba. So idan babu shi, to duniyar ma za ta wargaje. Don haka qiyaman linnas.
Subhanallah.
Sannan qiyaman linnas wajen al'amarin ibadansu. Saboda me? Guzurin da mutum yake samu idan ya tafi can da alkhairi da upgrading nashi, wato ɗaga darajar shi da yake samu wajen Allah subhanahu ta'ala idan ya samu ziyartar wannan ɗakin Allah.
Ya Allah.
Don haka ƙiyaman linnas. Ƙiyaman linnas wajen kasuwancin da mutane suke yi su amfani su samu alkhairai idan sun je. Ƙiyaman linnas haɗuwan mutane waje ɗaya da jin cewa Ubangiji ɗaya suke bautawa da duk canjin launukansu da komai. Ƙiyaman linnas sun koma ga ubudiyya wadda Allah subhanahu ta'ala ya halicce su domin ita kaɗai. Kowa ya aje duk wani muƙamin shi da wani matsayin shi, ya zo ya tattaru yana nema albarka da karɓuwa daga Ubangijin wannan ɗaki.
Subhanallah.
Don haka Ka'aba ƙiyaman linnas ce. Idan babu Ka'aba ba hus, in ji Bahaushe.
Subhanallah.
Alkhairai da yawa mun rasa su, na duniyan da na lahira.
Subhanallah.
Su da haka wannan ɗaki yana da matsayi. Shi sa Allah subhanahu ta'ala ya ba shi sharaf da matsayi, kuma ya sanya wasu wata gwaɓaɓɓen ladar da ba za ka taɓa tuna ma cewa za a same ta ba idan ba a wannan wuri ba. Daga cikin lada, girmamawar da Allah subhanahu ta'ala ya mashi shine idan kai sallah a ciki tana daidai da sallah 100,000, sallah na farilla ɗaya.
Da na'am.
100,000 ana nufin cewa sallah guda biyar har ta shekara 55,000, salloli guda biyar. Mutum ya samu sallah ɗaya da aka karɓan mashi, za a ba shi ladan wanda ya yi salloli biyar a wajen wannan ɗaki har na shekara 55.
Na'am. Ya salam.
Me ya fi wannan upgrading?
La ilaha illallah.
Mutum ya balaga a ce ka yi shekara 80 a duniya. So mutum ya balaga da shekara 16 ko 17, ana neman ka da sallar shekara 67 ko da uku a ranar alkiyama. Ita ce farkon abin da ake yin hisabi a kanta.
Na'am.
Ana zuwa an fara bincike suna da matsala, sai aka samu ga wata sallah ɗaya ta ba da ta rufe sallar shekara 55.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Ai an samu upgrading.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Ina ka yi sallah biyu, idan Allah ya karɓar maka ka yi sallah 40 a haramin Makka ta nafil ta farilla, so la'alla ka samu cewa ka yi sallar shekaru 800 ma ha a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Shi yasa ko da wallahu yudha'ifu liman yasha.
Wallahu yudha'ifu liman yasha.
Shi yasa nake cewa zuwa hajji da umra ba sho ba ne. Upgrading ɗin kanka kake idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dacewa da kuma sa imanin wahtisaban neman wannan lada. Don haka Ka'aba tana da muhimmi. Daga cikin ƙimarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shine cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
Na'am. Na'am.
Ƙima ce wannan, ba wani wuri da ke da wannan matsayi. Duk wanda ya nufi ya je ya yi ɓanna, ya kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ɗaki na zubar da jini haram, wanda tun a jahiliya sun san cewa duk wanda ya shiga harami, zagayen harami, to ya tsira, ko da ko ya kashe mahaifinka ne, sai dai ka bar shi sai ran da ya fita.
Na'am. Subhanallah.
So girma kenan da matsayi. To duk wanda ya nufin ya je ya yi ɓanna a ciki, Allah ya ce nudhiqhu min azabin alim. Wasu malamai suna cewa wannan irada ake nufi, ka ƙulla niyya da azaman cewa za ka yi ɓanna a wurin nan, azaba mai raɗaɗi, ba wai sai ka aikata ba, kafin ka kai ga aikatawa.
Eh. Eh, na je zan yi kaza, eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba sai aikata ba.
Shi yasa magabata irin su Ibn Abbas da suka yi jiwarin Ka'aba, Wasu daga cikin tabi'ai sun fi son cewa gidansu ya zama kharijin hududul haram, su zo su yi ibada a cikin harami, amma su je su kwana a waje don gudun ɗan rikicin da suke da iyalansu da waye, a ninninka musu zunubai idan suna cikin haram.
Subhanallah.
So wannan
Kenan Sheikh, ka fito da abubuwa guda biyu yanzu anan. Wa man yurid fihi bi ilhadin, nufin aikata barna, da kuma ninka abin nan zunubi. Idan mutum yayi wani barna misali, za a ninka zunubin. Ya kishi kuma girma wannan yake?
Girman
Ninninka, kamar yadda za a ninka, inda aka ninka lada misali, aka ba ta goma shi lada, ninka zunubi kuma.
Ninka zunubi ƙwarai kuwa. Malamai suka ce da Allah subhanahu ta'ala ya ambaci ashhurul hurum, Allah subhanahu ya ce fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin watanni masu alfarma, Dhulqa'ada, Dhulhijja, Muharram da kuma Rajab.
Anfusakum, na'am. Na'am.
So sai suka ce ba shakka wanda ya ninninka zunubi ya faɗi cewa kada wanda ya yi kaza, domin ninninka zunubai to zai ninninka lada, zai ba da gwaɓin lada mai yawa. To haka shi ma a wannan wuri idan ka girmama shi za a girmama maka lada. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala a cikin jerin gwanan ayoyin hajji sai ke cewa man yu'azzim hurumatillah, iyakokin Allah.
Hurumatil, yanzu ina so mu hada da wannan da wannan aya, zalika wa man yu'azzim hurumatillah.
Na'am, atillah, duk wanda ya girmama hurumatillah, inda Allah ya sa iyaka ya ce kada a yi kaza, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulm, ya girmama watanni na ashhurul hurum da Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, wannan iyakoki ne na Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
To duk wanda ya girmama su, me ma'anar girmama su? Ka tashi za ka yi wani zunubi sai ka tuna cewa kana cikin ashhurul hurum. Ka tashi za ka yi wani abu wanda ba daidai ba a lokacin aikin hajji, ko da faɗa ne da ɗan uwanka, sai ka tuna cewa wannan wuri mai girma ne, Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Ba magana yasassan magana, yasassan magana ta batsa, batsan nan ko da matanka ce, matarka ta shari'a, bai halatta ka faɗa mata wasu kalmomi ba da suke za su iya sa jin sha'awa a lokacin aikin hajji. Zai yi ƙwarzane, zai yakuce ibada ka ta aikin hajji, za a samu tasgaro.
Za samu tasgaro. Na'am.
La rafatha wala fusuq, balle fasikanci, duk abin da ya shafe shi, fita sabon Allah kowane iri.
Na'am.
Wala jidal, kai rikici ma da ɗan uwanka ku yi jayayya.
Jayya, na'am.
To Allah subhanahu ta'ala baya so. Me yasa da Allah ya cire wa'annan? So ake ya zama khalisan, Allah kawai ka zo wajen shi, ka zo farfajiyar Allah, ka zo ba shigantaka, ba wani abu wanda bai dace da wannan fadar ba da ka zo.
Sheikh, afwan, akwai wata lafta a nan wajen. So da yawa zaka cewa don da ya zamanto akwai wani abu da Allah ya rattaba lada, manya-manyan lada akan abu, ya ce a kiyaye wani abu da sauransu. Zaka cewa abin yana da sauƙi ko yana da wahala at the same time?
Yana da sammatsi.
Yana da sammatsi. Idan aka taru a wajen aikin hajji, wannan ya taka ka, wannan ya bangaje ka, wannan ya maka kallon kaza, wannan kaza. Za ga akwai inconveniences da yawa da yakan zo daga atraf, daga wannan ya maka kaza, wannan ya maka kaza. So kuma at the same time kuma Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Idan mutum ya kiyaye wannan, Allah zai bashi lada. Sannan kuma gashi abubuwan suna zuwa mishi. Ya mutum zai yi ƙoƙarin wajen ƙoƙarin dabtin kanshi, ya riƙe kanshi, ya kama kanshi, yana mai hararo waɗannan ayoyi.
Shine tuna wannan wa man yu'azzim hurumatillah fa innaha wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairun lahu 'inda rabbi.
Ya salam. Fa huwa khairul lahu inda rabbi.
Ta'zimin, girmama abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iyaka. Kana tunawa sai ka ji cewa ai Allah ya ce kada ai kaza, Allah ya ce kada kaza. Wannan takwan da ke cikin zuciyanka da tuna wanda kake yi da wurin da kake ciki, wa man yu'azzim sha'air Allah, wuraren da kake ciki, me sha'air Allah? Arafa sha'air Allah, Mina sha'air Allah, Muzdalifa, Jamrat, Safa wal Marwa sha'air Allah, Ka'aba wajen Hajarul Aswad, duka sha'airullah ne.
Mina, Jamarat.
Ta'azim na sha'airillah da girmama su da jin matsayinsu a zuciyanka, wanda zai sa ka nisanci duk wani abu da Allah subhanahu ta'ala baya so, domin kana farfajiyar Allah. Wannan yana nuna cewa taqwal qulub, akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka, wanda ita ake buƙata ta tabbatu a cikin wannan aikin hajji da ka tafi.
Na'am. Sheikh, zuwa cikin bayanin kana magana akan ashhurul hurum, wanda kusan ɓangaren da ka ɗauka ya magana akan alhazai wanda suke farfajin Allah subhanahu wa ta'ala, suke ƙasa mai tsarki.
Ya ashhurul hurum, waɗannan watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su, ya suke kuma a wajen wanda bai tafi aikin hajji ba, ko shi zai abin da ya ga dama, ba wani abu?
Ai su ashhurul hurum magana ce ta gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum.
10 shahr يوم خلق السماوات. نعم، ذلك نعم.
Adadin watanni a wajen Allah a shekara 12 ne. Daga ciki akwai guda huɗu masu alfarma, masu daraja. Idan aka ce alfarma, kujerar alfarma ba a zamanta sai da sharuɗa, sai ka cika. Kuma hatsari ne baka cancanta baka je wajen kujerar alfarma, gidan alfarma, sandar sarauta ta alfarma, hula ta alfarma, duk abin da aka ce alfarma a mulkin duniya ma, ha? To abu ne wanda yake yana da condition, yana da tsari, kuma idan baka cika shi bai kamata ka fuskance shi ba. Sai Allah ya ce wa'annan watannin suna da alfarma a wajen Allah, hurum. Tun a jahiliya sun san cewa ba a zuwa, ba a yin laifi a cikin wa'annan watanni, ba a zubar da jini. Duk yadda wani ya cutar da kai ko wata kabila, to idan ashhurul hurum sun zo ana aje makamai, kowa ya tafi salaman salaman a ciki. Kenan abin da ake so a cikin wa'annan watanni aminci. Fala tadlimu fihinna anfusakum, Allah ce kada ku zalunci kawunanku a ciki. Zaluncin kai ya hada da zalunci babba shine shirka, hada Allah da wani, zalunci ne wannan.
نعم. نعم.
Zaluncin bayi, ka cutar da bayi, kowane lokaci cutar da bayi haramun ne.
نعم.
Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tudhalamu.
ثلاثة. نعم.
To amma a cikin wa'annan watannin ya fi tsanani, zunubin shi ya fi tsanani, saboda mai kowa ya ce kada kai, ya ƙara ja maka layi. Sannan zaluncin kanka da kanka ta aikata ma'asi da kuma yin sakaci akan wajiban da aka ɗora maka. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa min sabiqun bil khairat.
منهم ظالم لنفسه. ومنهم مقتصد.
Malamai suka ce zalimun li nafsihi shine wanda ya sakaci wajen yin wajibai da kuma yana aikata zunubai. To kenan duk nau'i na zulm Allah ya ce fala tadlimu fihinna anfusakum. Duk wani abu da ake cewa zalunci, har na kanka, rashin yin nafilfili a cikin wa'annan kwanaki, rashin yin azkar inda ka san Allah yana so, subhanallah bihamdihi, istighfari, rashin yin su zalunci ne kai. Ka shiga cikin fala tadlimu fihinna anfusakum, ka zalunci kanka domin ka bar ka alkhairi da zai daga upgrading ɗinka ranar alkiyama.
نعم.
To shi yasa malamai suka ce wa'annan kwanaki Allah ya yi ka shaidi a kai, kuma kiyaye hurumatin da abin da Allah ya yi ka shaidi a ciki yana nuna cewa shi kamar da a ce fa huwa khairul lahu inda rabbi, shi yafi maka alkhairi. Kiyaye kada kai kaza, in ba kai kaza nan ba shi yafi maka alkhairi, ka zauna lafiya.
إيه.
So kenan idan kai aka san haka akwai matsala. To shi yasa wa'annan watanni, yan uwa, watanni kwana 90 ne a jere masu sammatsi. Ka tafi a hankali, zunubi cikin ninninkawa ake yi, lada ninninkawa ake.
Kwana 120 ko wata huɗu.
A wa'annan jere suke, thalathun mutawaliyat, ha, Zulqa'ada wa Dhulhijja wa Muharram, sannan sai can Rajab, ha, Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban.
Na aiki wancan daban. Na'am, eh, na'am. Eh, na'am. Na'am.
Sai Rajab wanda ke tsakanin watan Jumada al-akhir da kuma Sha'ban da kwana 30.
Kwana 90 a jere da kuma kwana 30 daban. Na'am.
Wa'annan watanni suna da daraja, kuma bayan Allah ya kamata a ce mu san wannan matsayi. Akwai wuraren da suke da sammatsi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana rantsuwa, ha, bayan la'asar ta fi zunubi fiye mai daga rantsuwa da ƙarya bayan la'asar. Manzo sallallahu cikin Bukhari cewa da mutumin cikin waɗanda Allah baya kallo ranar alkiyama, baya gafarta musu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, daga cikin su akwai mutumin da ya rantsuwa da ƙarya bayan la'asar, musamman a kasuwanci.
Na'am.
So irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane su gane su. To daga ciki akwai waɗannan watanni da kuma irin amakin, irin Masjidil Haram da kuma irin Madina, wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su hurum.
Wurare. Na'am.
Kada mutum ya yadda ya yi ɓanna, ya yi duk abin da ya san bai yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin wa'annan watanni, sannan kuma da kuma ƙarin wa'annan wurare da aka ambata.
Masha Allah. Sheikh, a cikin waɗannan ayoyi dai da muke magana, Allah yake ce Annabi Ibrahim mu'adhdhin fi nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum.
Manafi' lahum.
Sheikh, Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Ya za mu ɗauki wannan tunda Allah ya ce a zo a bauta mishi, a zo a yi dawafi, a zo a yi sa'ayi, a zo a yi abin nan, a je a zauna a Mina, a je a yi jamarat, a je a yi kaza, amma Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Kenan yani Allah baya bukatan, ba shi da wani buƙata akan abin da wani zai zo yayi.
Me manafi'a lahum a nan Allah yake nufi da shi?
Abin da ake nufi da manafi alahum, abin da zai amfane su. Abin da zai amfane su ɗin nan, Allah subhanahu ta'ala ya ambace shi da ya fassara shi, ya bai bayanin shi a wurare da dama. Abubuwan da zai amfane su akwai na duniya, akwai na lahira. Daga liyashhadu, su halarta, su gani ido da ido, domin su samu wani nau'i na yaƙini a cikin zuciyarsu. Daga cikin manafi, mu fara ɗaukan manafi ukhawiyya.
Lahira.
Na lahira. Cikin abin da zai nuna maka, kana zuwa wurin nan ka tabbatar da abin da ake cewa Allah guda ne, saboda za ka ga mutane miliyoya sun taru a waje ɗaya, kowa da yaren shi da maganan shi. Kai kana jin maganan wani amma baka gane me yake faɗa.
Ya subhanallah.
Kana gane ta'abir waje ɗin shi, yana faɗa wa Allah wata buƙata, yana kuka, kai ma ga naka, baya jin naka, baka jin nashi. Zaka ga baki da fari, gajere, dogo, waye, duk nau'o'a, duka Ubangiji ɗaya suka zo suna bautawa, kuma duk yana jin kowa, kuma bukatocinsu mabambanta, wani lafiya, wani dukiya, wani kaza, wani kaza. Ka duk ga mana abubuwan duniya, sai ka tuna hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya bayina, idan da duk za ku tsaya a waje ɗaya, aljannunku da mutane na farko da na ƙarshe, ku roƙe ni duk abun da kowa ya roƙi buƙatuwan shi, sannan na biya ma kowa, ba abin da zai rage a cikin mulki na. Ma a'zama rabbuna, me yafi girman Ubangiji? Ina ne zaka samu wannan ma'anan, ka ƙara samun yaƙini da Allah subhanahu ta'ala irin wannan? Wani lokaci in kana addu'a sai kai tsammanin kai kaɗai ne kake roƙo, amma idan ka je can ka ga miliyoyin mutane da suke roƙo, kuma kowa ya zo da buƙatar shi.
Wani mutum.
Allahu samad.
Ya salam.
Shine as-samad wanda kowa yake kai bukatun shi a wurin shi subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
So wannan yana cikin manafi da zai girgiza ka.
Sheikh, anan an ƙara da wani abu daga cikin abubuwan da yawa nakan yawaita maimaitawa, musamman a cikin harami ko ana ɗawafi ko kuma an fito daga sallah. Sai ka ce to, in fa mutum ya ga dama ya bar sallan nan ya je ya zauna. Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatan sallan wane da wane da wane. In ba za ka bauta ma Allah ba, akwai miliyoyi wanda za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Akwai miliyoyinka. Cikin
In kuma dukan mutanen ba za ku yi ba, akwai mala'iku.
akwai Mala'iku waɗanda shi yasa Allah ya faɗa mana haka cewa bi buƙatar ibadanmu.
In ba Allah subhanahu wa ta'ala.
Attatis sama'u wa huqqa laha an ta'at.
Na'am.
Sama ta yi ƙara, ya cancanci ya ƙara, saboda me? Manzo Allah ya ce ba wajen tako, ha, ba wajen ɗani ɗaya face akwai mala'ika, ko yana sajid, ko yana tasbihi, ko raki'an, ko kaza ko kaza.
Sajid.
So haka ba a buƙatan bautanka, kai ne faqir.
Eh, kai ke buƙata.
Annasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu al-ghaniyyul hamid. So don haka Cikin ma'anan shine wannan ya shahadu manafi alam, don ba ƙaramin yaƙini yake ƙara maka ba cewa duka wa'annan, kuma kana tabbatar cewa Allah shi kaɗai ne mai yayi buƙata, saboda duk mulkin mutum, duk matsayin shi, wallahi idan ya ga ɗaya bisa miliyan ɗin taron nan sun tunkaro shi da buƙata, guduwa zai yi, gudu zai yi a fishi, don ya san ba zai iya ba.
Mutum ya dinga hango irin wannan ma'anar. Ana ƙure shi.
An ƙure shi. So balle wa'annan al'umma, shi Allah subhanahu ta'ala kuma yana karɓa musu gaba ɗaya, da wa'anda ke nan da wa'anda ke gida da wa'anda na farko da ƙarshe.
Subhanallah.
Yadullahi mal'a saha al-layli wan nahar.
La ilaha illallah.
Ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard fa in lam lam taghdu ma fi yamini.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah.
Shi hannun Allah cike yake, yana kyauta safe da yamma. Allah ya ce ba kwa ganin, in ji manzo Allah ce ba kwa ganin abin da Allah ya ci tun daga farkon duniya har zuwa yanzu, abin da ya bayar, ba abin da ya rage ya tawaye ko kaɗan daga cikin abin da ke wajen Allah subhanahu ta'ala. Shi kamar yadda wancan hadisi yake cewa ma na ƙasa zalika mimma min mulki shay'a, ba abin da zai rage a cikin mulki na idan na ba kowa buƙatar shi. To daga cikin manafi kenan. Daga cikin manafi haka kankan da kai da kake gani in kisa kowa ya baro duk wata lazzar duniya, kasancewa mutum ba kowa bane. Duk mai mulki ya baro mulkin shi, kowa ya zo wajen Allah subhanahu ta'ala. Za a kwana a Muzdalifa, a ƙasa zaka kwanta, da kai da wannan da shugaban ƙasa na ƙasa kaza da waye da waye, kowa dole dai nan zai kwanta. Idan za a maka alfarma a Mina, a sa aka bi aifi. Idan za a maka alfarma kila a khaima a Arafa, akwai wata khaima ta manyan mutane a idan aka zo Muzdalifa ba ruwan kowa da kowa, kowa kawai ya shimfiɗa ƙasa ya kwanta.
Gaskiya ne.
So wani daga ciki sannan zai tuna maka da tashin alƙiyama, da yadda mutane suke izdihami, kowa takan shi yake kawai ya kai. Yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab, ba ruwan shi da kai.
Burin shi shine ya zai yi wata ibada da za ta kusantar da shi ga Ubangiji. Kowa wurin nan abin da ya je yi kenan. Haka za a kasance ranar alkiyama. Allah zai tara mutane hufatan guratan
Uratan ghurlan.
Gurla. Ba tufafi, ba takalmi, ba kaciya, duk sun taru waje ɗaya, kowa bai tunanin kowa. Maza da mata ana ɗawafi, ba mai tunanin wani abu, kamar yadda Aisha radiyallahu ta tambayi manzon Allah da take ce ya za a tada mutane uratan yanzuru ba'dhum ila ba'd ya Rasulullah, kowa yana kallon tsirara fakace, ana kallon maza da mata suna.
Subhanallah.
Sai yanzu ya Aisha, al'amru a'zamu min zalik, al'amarin yafi wannan tunanin.
La ilaha illallah.
To haka za ka ga wani ƙaramin musaggar ne, wata kiyama ce karama. Idan ka ga mutane wajen dawafi da wajen Muzdalifa, kowa sha'anin shi dame shi. Lokacin da zaka bangaje wannan kana tunanin kai ina zaka dan samu ka kwanta ko kaza, kowa ta kan shi yake yi. A Muzdalifa an kwanta.
Yau na nafsi nafsi ne da aka ce za a yi ranar gobe kusan nafsi nafsi yake.
Nafsi nafsi abun da ke faruwa kenan a Muzdalifa.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Kowa kawai ta kan shi yake, ba shugabanci ba kaza. Hada min manafi lahum, domin zai tuna maka lahira, zai tuna maka abubuwa. Sannan daga cikin manafi wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, kamar yadda muka ambata, sallolin nan da za ka yi ka samu upgrading, ka samu matsayi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, manafi ne gare ka.
Ya salam, ya salam.
Dabbobin da za a yanka wa'inda yake nuna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala bai amfanuwa da naman da muka yanka ko jini, ka ji jinin da za a zubar domin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda iraqatu dima da kanshi a cikin wa'innan kwanaki na aikin haji yana daga cikin me abin da Allah yake so. Babban aiki yake cewa asat zubar da jini a cikin wa'innan kwanaki.
Na'am.
Su don haka duk wa'innan manafi' ne da wasunsu wa'inda suke kamar na duniya. Idan muka ɗauki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Fadlan min rabbikum.
Da yawa suna tafiya kasuwanci kuma su samu alkhairi mai yawa. Idan ka ɗauki mutanen Makka, balma lokacin samun su shine lokacin mausim na aikin hajji.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Mutum zai yi da yawa suke ce mun su idan suka yi ciniki ko na hotel ko na gidaje ko na kaya da aka kawo a nan, wannan abin da su da iyalansu shi za su ci har wata shekara, sun rufe ba kasuwanci, ko bacci za su yi.
Shekara. Ya salam, ya salam, ya salam.
So wa'anda manafiya suka fi wannan.
Ya salam, ya salam. Sheikh, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu a ladan baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon sauke wannan farali mai albarka, wanda ba su je ba Allah ya ba su ikon zuwa, wanda suke can Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi aikin haji karɓaɓɓe. A madadin abokan aiki na suka taya na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.